Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Da'awar tauhidi ba ta matsoraci ba ce da malalaci ba. An kuma Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya sake aikawa da Afakallahu zazzafan martani yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani saƙon martani da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya sake aikawa da Afakallahu dangane da da'awar tauhidi ba ta matsoraci ba ce da mai kuka da kiran matarsa da 'ya'yansa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya, wanda tun daga wannan kamun da aka yi wa Afakallahu ya fito ba a sake kama shi ba har kawo yanzu. Duba da ya daina wasu abubuwan da yake yi, wanda a baya yana yin su amma yanzu ya daina. Inda Afakallahun da kansa ya ce bayan sako shin da aka yi, ya ce dama can ƙuruciya ce ta sa shi yake irin salon wancan wa'azin, amma yanzu ya daina, kuma kowane malami nasa ne. Hatta Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ya zama shi ne abin aibatawarsa a baya, to yanzu ya gano ashe uba ne a gunsa. A wata majiyar ma an ce bayan kamun da aka yi wa Afakallahu ya sha matsa, har yake kiran 'ya'yansa da matarsa da sa hannun Sheikh Dahiru Usman Bauchi a fitowar tasa, inda bayan fitowar tasa ya raba gari da majalisin Dutsen Tanshi da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Inda abin ya zama abin zolaya da martani kan tsoratar da Afakallahu ya yi, inda yake kiran 'ya'yansa da matarsa a cikin kurkuku. Inda yanzu za ku ji Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya sake nanata masa da cewa ba a da'awar tauhidi da tsoro, sai ka cire kowa a ranka, ka shirya kamu ko mutuwa, ko yau ko gobe. Ga kuma martanin nasa, ku saurara.
Sinin, amma sai da ya zauna a prison tsawon kusan shekara 7 ko 8 ko wani abu makamancin haka, ba laifin sama ballantana na kasa. Amma wa ma baddalu tabdila, bai canja ba. Yau wani na kama da awan sunna ya sha matsa, ya kaje da mata na, mata na a gida na bar iyalai na sai za su ci. Ya sha matsa. Ai da'awar sunna dole ka shirya wa shiga prison, dole ka shirya wa cewa za a iya kashe ka, ta iya yiwa a yi prison ɗinka, ta iya yiwa a yi poisoning ɗinka, ta iya yiwa a neme ka ma gaba ɗaya a rasa wata rana, sai a yi kidnapping ɗinka. In baka shirya ma wannan ba, kar ka fara. Yace rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Yace wallahi Allah, da a ce in afka wa yin alfasha, gwanda in je rayuwar prison. Kuma haka ya faru. Ya tafi, falabisa fi sijni biɗa sinin, sai da ya zauna kusan shekara 7, shekara kusan 8 yana mene? Yana prison, saboda gujewa mene? Sharri irin na mata. To wannan kenan. To shine Allah yake ba mu labari, uzkurni inda rabbika. Kaga anan mahallin shahid, inda rabbika, fa ansahu shaytan zikra rabbih. Ga wani ka'ida na aqida mai ƙarfi a nan wajen. Fa ansahu shaytan zikra rabbi, sai shaytan ya mantar da shi tunawa da wa? Da ubangijin da ubangidan nashi. Duk abin da ka manta, karka ce la Allah ya mantar da kai. A'a, ka zo sai ka manta da littafinka a gida, zaka ce a'a, karka ce ka gani Allah ya mantar da shi kaza. A'a, cewa za ka yi Allah ya shedan ya mantar da ni kaza. Ce ka gani ina zuci zuci akan maka kaza, shedan ya mantar da ni akan kaza. Ba a ce Allah ya mantar da ni. Babin aqida ne mai zafi wannan, ina fata an gane. Idan ka tuna fa, sai ka ce la, Allah ya tunatar da ni. Shi mantuwa ba a jingina wa Allah shi. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab, la yadhillu rabbi wala yansa. Saboda haka mantuwa na shedan ne, amma tunawa fa na Allah ne. Kun fahimci wannan? Wannan babin aqida ne mai zafi. Gama garin mutane da ka ji suna faɗan sa, kai ai kuwa kaga Allah ya mantar da ni kaza. A'a, kuskure ne wannan, ya saba wa aqida. Cewa da kai mene? Shedan ya mantar da ni, Allah ya tunatar da ni. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu gani. Wannan kenan. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, qala irji ila rabbika. Fadin Annabi Yusuf lokacin da aka zo za a fitar da shi a prison, bayan ya zo ya bada labarin mafarki ba wannan sun fita, an zo ya samu sarki, ya samu argasu a halam, ya kira sauran abin da ya ce musu to shi ba gashi mafarkin da yi. Ya tara sauran abokan, sauran fadawa, Sai suka ce qalu adgasu ahlami wa ma nahnu bi ta'wil ahlami bi alimin. Saboda haka wannan kawai magagi ne na mafarki. Ka zo ka ce ga wani saba'una qalat abin nan, wato ainihin saba simani ya kulla sab'un ijab wa saba bakaratin wa saba sumbulatin ko da sauransu. Yace wannan a'a, busassun shanu suna cin ramammu, suna cin kosassu kai, sannan kuma kosassu suna cin ramammu. Suka ci kai wannan ai adgasu ahlam ai wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlami bi alimin. Mu ba mu kasance mun san irin wannan magagi irin na abin da ya shafi wato ainihin mafarki ba. Da ma ba su sani ba cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam Allah ya bashi wannan baiwa. To mahallin shahid anan shine akwai wata yaudara da ake wa mutanenmu, musamman mutanenmu na gida. Sai kaga malami ya zauna dirshan, bayi da sana'a, wala saddaka wala sallah, sai ya zauna wai idan kai mafarki sai ce wai ka zo ya fassara ma mafarkinka. Shin fassara mafarki halatta addinin musulunci? A'a. Manzo Allah ya ce ar-ru'ya as-salihah min Allah war-ru'ya as-sayyi'a min ash-shaytan. Kyakkyawan mafarki daga Allah yake. In kai mafarki mai kyau ka tashi kai addu'a, in alheri ne Allah ya tabbatar maka. Kar ka je kana terere. Idan kai mummunan mafarki kama bakinka kai addu'a Allah ya tsare ka. Amma ka kama hanya ana zaluntar mutane, ana cutan su, wai ga wani malami yana fassara mafarki. Ya fassara ne a ina? A ina? So wajibi ne, dole ne mutane su tsaya su fahimci addini yadda ya dace. Ba wani maganar fassarar mafarki. Ko littafin da ake da shi Tafsirul Ahlam na Ibn Sirin, maganganu ne da malamai suke, asali littafin an jingina ne zuwa gare shi. So akwai mutanen da Allah ya musu baiwa, mutanen kirki a baya, amma ba irin malaman tsubbu ba. Malamin tsubbu ne zai fassara maka mafarki? So mu guji irin wayannan abubuwa. Yana cikin kuma abin da ake zaluntar mutane da shi, shirka da rigan addini, shine istihara a yau. Ka san istikhara manzon Allah ya koyar. Ka ji, istikhara manzon Allah ya koyar da shi. Jabir bin Abdullah ya rawaito hadisi ya ce manzon Allah ya mana umarni in muka tashi zamu yi abu, mu tashi mu yi sallah raka'a nafila raka'a biyu, mu ba wa Allah zabi. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu, har zuwa ƙarshen addu'a. Ka ba wa Allah zabi. Wannan shine istikhara. Kai kake yi, wani ba yi ma wani. Ina fata an gane. In kai sallar nafila raka'a biyu baka iya addu'a ba, ɗauko littafin kai sunan Muslim ka buɗe kai. An fahimta? To istihara tsafi ne. Istihara tsafi ne. Ka san barnan da yanzu yake yawo, irin mata da suke tafiya aiki Saudiya, irin mutanen da suke samun aiki Saudiya, Germany, France, Europe da sauransu. Ka san ana iya zuwa yanzu a ɗauki malami daga Bauchi malamin tsubbu, daga Maiduguri malamin tsubbu, daga Potiskum malamin tsubbu, wai an biya masa kuɗi har da kuɗin jirgi, wai ya tafi Riyadh, wai ya je zai istihara. Ka san yanzu wannan fitina tana damun mutane? Wallahi istihara tsafi ne. Kuma duk wanda ya mutu yana tsafin istihara, wallahi bai tuba ba, wallahi zai hadu da Allah. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa mawahu an-nar. Duk wanda ya mutu yana shirka wa Allah, ba abinda Allah madaukakin sarki zai iya yi masa. Man laqiya Allah wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar, wa man laqiya Allah wa huwa la yushriku billahi shay'a dakhala al-janna. Duk wanda ya haɗu da Allah yana shirka wa Allah da wani abu, ya tafi wuta, in ji manzon Allah. Allah ya ce ana agna shuraka ani shirk. Allah ya wadatu daga shirkan da masu shirka suke yi. Istihara tsafi ne. Istihara tsafi ne da malaman tsubbu suke muku, ba addini bane. Yawa, a zo a ajiye ki wai an yi istihara, wai an ɗauko Qur'ani ana zagaya miki, tsafi ne. Ka je ka ɗauko mutum ka ajiye shi a gidanka wai zai maka istihara, tsafi ne. Ka zo ka samu malamin tsubbu ka ce wai ya duba maka, zai maka istihara. Duk sati da ka yi tafiya, da ka je sari, wai sai ka je ka bada kuɗin istihara, wallahi tsafi ne. Ka san wannan fitinan har wasu cikin rubabbun ahli sunna da ba san addini ba suna shiga cikin sa. Wai mutum wai tafiya zai je sari Dubai, wai sai ya zo ya samu malami mai Allah shawai ce wai a masa istihara. Aure ne mace za ta yi ta ce a mata istihara. Aiki ne ya samu na promotion ya ce a yi istihara. NGO suka ɗauke shi ya ce a yi istihara. Agencies za su ɗauke ka ka ce a yi istihara. Ka zama mushriki. Yawa, ka dogara ga Allah.
Istihara tsafi ne, ba addini ba ne. Aje ya ɗauko malamin tsubu a ajiye shi, cinsa shansa sati 2 wai na istihara, ya ajiye wani ruwan tsafi, ruwan na karewa da kansa, sai ruwan ya gama karewa tukunna an gama kenan, shedanu sun gama shanyewa. To wallahi mu yi hattara. Wama yu'minu aktsaruhum billahi illa hum mushrikun. Wallahi shirka da ka ganta musiba ce, musiba ce. Mu yi hattara, ka tsare imaninka, ka kiyaye kanka. Kana da matsala, manzo Allah ya ce liyadwa ahadukum hatta shis'an alihi idan qata'a. Manzo Allah ya ce ɗayan ku yi addu'a yalla da igiyan takalmin ka in ya tsinke, yi addu'a ka ce Allah ya bani dama ɗinka. Me kai wa Allah da kake sa tsammani in ka sa goshin ka ba zai karɓa ba? Kai kana ji a zuciyanka Allah ba zai karɓi addu'anka ba, kuma kake sallah? Manzo Allah ya ce la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsanu zanni billahi azza wa jal. Kada ɗayan ku ya kuskura ya mutu ya je ya samu Allah face sai yana kyautata zato haɗuwarsa da Allah madaukakin sarki. Mun yi hattara, mu kula matuƙa sosai. Addini ba abun wasa ba ne ba. Kar ka sake, kar ka sake, kar ka taba sakewa kafan kai samu rawa tsakaninka da Allah. Ka zauna daram tsakaninka da Allah, kafanka daram. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah shi kadai ake roƙo, shi kadai ake neman taimakon sa. Ba wanda ya isa maka wani abu sai abin da Allah ya rubuta maka shi. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Yawa, kai imani da wannan ka zauna lafiya malam. Sagoshinka aka saka tashi kai addu'a, kai addu'a, Allah zai amsa maka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. A daina yaudaran ku, a daina cutan ku, a daina zaluntan ku. Mace ta tafi tana aikin wahala, tana tara kuɗi, amma tana ba wa malaman tsubu. Ka je kana aiki a Germany, aiki cikin wahala, kana tara kuɗi kana mika wa 'yan tsubu. Wai duk shekara, yanzu kaga sabon shekara ya shigo. Mu fa a shari'ar musulunci bamu da wani bikin sabon shekara, biɗa ne, biɗa ne. Kai ka ce ma mutum ma happy al-Muharram biɗa ne, ba addini ba ne. Bamu da wani bikin sabon shekara mu, yahudanci ne. Yawa, bamu da wani bikin sabon shekara mu. Dukkanin wayannan shekaru, wayannan watannin da ka gansu, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahar fi kitabillah. Yawa, yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Yawa, saboda haka mu ba mu da bambanci. Wani happy al-Muharram, happy Ramadan biɗa ne, ba addini ba ne. Yawa, so yanzu suna nan, wani yanzu yana nan ya turo da kuɗi a sayi shanu baƙaƙe a yanka masa, an shiga sabon shekara. Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wayannan abubuwan ba su inganta ba, kuma duk mai yin su mushriki ne. Kiyayi kanka da mu'amala da malaman tsubu, ka dogara ga Allah. Allah ya samu wani lafiya. Saboda haka sai ce irji ila rabbika, ka koma wajen ubangijinka, yana nufin ubangidansa. Amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra, ya ce amma ɗaya daga cikin ku zai shayar da mai gidansa giya. Wannan baya gwada shan giya halal ne, shan giya haramun ne. Ina fata an gane, shan giya haramun ne, haramun ne, haramun ne ila yawmil qiyamah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yana fara hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito fi dallatil ibli, yayin da aka samu idan mutum yayi tsuntuwan raƙuman da ta bata, ya ce hatta ya ji da harabbuha, ƙyale ta ita, mai gidanta da iya samun ta. Sai ce mai gidanta, ya ce rabbuha muhallu shahi, aka kira mai gidanta da suna ar-rabb. An ji wannan? Malam ya ce fatabayyana bi haza, wannan jaulan da muka yi zai bayyana maka annar rabba yutlaqu ala Allah mu'arrafan wa mudafan. Zaka yi samun kalmar rabbu zai iya zuwa da alif da ma'arifa. Alif mai ma'arifa shine mene? Al kenan at-ta'rif.
To kun dai ji zazzafan martanin da Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya sake yi wa Afakallahu bayan tsoratar da yi ya bar majalisin Dutsen Tanshin. Shin kuna ganin abin da Afakallahun ya daidai ne da ya samu a kansa lafiya na zaman lafiya ko a'a? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.